Distinguished invitees and conspirators. Oh, there's a popular Hausa saying, in za ka tona ramin mugunta, kar ka tona shi da zurfi don ba wuya za ka faɗi a ciki. Yau na gani na faɗi a ciki. Abun mamaki ne, abu baya bani mamaki ba, amma yau abu ya bani mamaki. Gwamna Bala, muka shirya mishi gadan zare da matar shi. Mun daɗe muna yi, na ɗauka zai ji, har ran da za a yi occasion bai sani ba. Har ran da na ɗauke shi da mota muka fita, sai da mun je mun shiga. Yau nawa ya fito ya kama. I just could not believe this thing. I couldn't believe it. Tun da safe Monidafe yana kira na. Ni ne kuma chairman na campaign nashi for national chairman na APC. Bayan mun gama addu'ar mu da safe, na koma sanin yau 70th birthday na, ina so in yi addu'a, barci ya dame ni. Ina jin telephone na ringing, ban iya ɗauka ba. Ina so in karanta Bible da kyar, na buɗe haka sai barci. Da na iya har na kammala, na shiga na yi wanka, na fito, na ga number shi a cikin wayan da suka yi min calls. Sai na soma kiran shi. Ya ce, "Ai, ina falonka." Na ce, "Okay. Ka yi haƙuri, bari in fita." Quickly, I dressed up and came out. Muka gaisa, muna taɗi, ya ce abin da ya kawo shi fa, hakimin Jimeta ya ba shi title. Kuma ana shiri za a je a yi godiya. Ni yadda na fito ma ya gani, shi da kanshi ya ce, "Kai, lallai akwai gajiya." Na ce, "A gaskiya akwai gajiya kam. Ina so mu gaisa da wuri-wuri, in sake komawa in kwanta." Ni dai na san yau 70th birthday nawa. Ina jin motsi a gida, amma ban san motsi menene. One day, after 12, I heard my wife moving up and down. Sai tana kiran kada, ni ina kwance. Na ce, "Wani laifi ne a cikin gidan nan abu zai zama haka?" Ina son tambaya wani abu, ya ce, "A'a. Tunda ta yi handling issue ɗin, ba ta gaya maka ba, ka yi shiru kawai." I didn't know that anything was happening. I expected in the evening, kila some few friends will come, mu yi addu'a. My in-law called me from Lagos. Bayan mun gaisa yana tambaya na ko za mu je church. Na ce, "For where? We gather in the evening and pray here in the house." Na koma na je na kwanta abina, amma da Monidafe ya zo, yanda na fito sai ya ce, "Ai kai ne za ka yi magana, kai ne za ka yi godiya, ba za mu je gaban hakimin Jimeta wani ya yi magana ba kuma ban da kai. Ka shiga ka yi." Bari in shiri. Na ce, "To, at least in za mu je gaban sarki, in ɗan sa rigan da kar in je kamar yadda na fito." Sai na shiga na sa wannan rigan da kuke gani. Na fito. Muka je, har mun je ofishin hakimin Jimeta da shi. Ga mugun shiri.
Wayo. I didn't know anything. Wai in sun taru za a kira mu. To, mun je campaign office ɗin, ban ga kowa ba. Ya sa muka shiga mota kuma mun yawo a cikin gari, sai na ga mun ɗauko hanya muna zuwa nan. Da mun sami Nuhu Ribadu, kila suna wurin shi. Sai na ga mun kwana mun zo, ban taɓa shigo wurin nan ta baya ba. Da na shigo na ga wannan hall, na ce, "Ah, wannan ba makarantar Lighetu ba?" Ya ce, ina zaune a mota sai ya fita. To, I thought mutane sun haɗu. Sai na soma ji kuma kamar kiɗi ake yi. Ina zaune a cikin mota sai ya zagayo ya ce, "Ka fito mana." Na ce, "A'a, ina ga kamar ana wani occasion a nan fa." Ya ce, "Ka fito." Na fita. Ina bin shi, ina bin shi. Da na iso nan, ya ce, "To, mission accomplished." I was really, really shocked. You know, women, you must be careful with women. You have to be careful. You also must be careful with your friends. Don yau na zama kamar yaro wanda aka sa a buhu, a ɗaura, an rufe, an tafi da shi, bai san me ke faruwa ba. A cikin gida, ina nan a cikin gidan nan an yi wannan abu. Kai. May God bless you. Today, I know that loving and respecting this woman has not gone in vain. I never, never expected. 70 years is not a joke. I told them in the morning, when we were growing up, when we were born, as a matter of fact, I knew the people we were born with because I was told we were born the same day with so, so, so. Madam Hilda Makanto that spoke here gave us a day. And the reason why I knew, because her auntie, the sister of her mother, gave birth to my mate, late Bana Samari. We were born the same day, and their house was just right in front of our house. If you come out from our house, their house was facing our own. And we grew up as friends. But unfortunately, I don't think we were even through primary school when he died. There are some people from maybe elite areas in Numan, and the highbrow elite areas of Numan is Wudibari. They were enlightened from their grandparents to themselves. They were always mocking us. "Ah, baka san ran da an haife ka ba. Ah, baka san ran da an haife ka ba." Yes, my father was not literate. My mother could barely read through her Bible. But none of them recorded our birthday. When people like Geoffrey were tormenting us about birthday and were about to go to secondary school, filling forms also required that you know exactly where you were born. I decided I must know my actual birthday. Because Madam Hilda Makanto seated here today and late Bana Samari were my There. I know the date he was born. And I knew that that was the day I was born.
Archaeology.
This one,
Archaeology.
God took him, were virtually in the senior primary. Today, see me. God allowed me up to 70 years. Unbelievable. I told them, in my human thinking and plans, I never in my wildest dreams. As a matter of fact, I was telling God in prayer every time that if only I can live to 50 years, anything after 50 years, I will be doing your work. Na ce gashi, na zo na cike 50, har na kai 70. I've not seen anything that I have done to meet that promise.
You have done a lot.
I felt bad. I said, when I decided on the person I will marry, I was telling them all these things this morning after the devotion. I said, my in-laws' house was in the mission quarters. You must go through the hospital, you must pass by the mortuary, go there. Because of the love I have for my wife, you know, you normally go there in the night.
And there's a mortuary.
When we go and start to talk, when we start talking, I normally don't know when the night will pass. Until after she has gone in, I will now go back to the town.
Through the mortuary.
And alone. I will pass the mortuary, I will pass the hospital.